Eh, annabi alaihi salam ai ba dan Allah ya tsara shi kan. Ka duba lokacin da je gidan Ummi Ma'abadin radiyallahu anha, da ya je kuma afuwa fa kuma an shiga wani abu, da ya je shi ita ma shekararsa 53 a lokacin alaihi salam, kuma ya yi tafiya ta kwana 6 a rana a cikin sahara. Duk abin da zai sa mutum ya canja ya wujiga wujiga an same shi, amma da ije ya samu baiwa Allah nan alaihi salatu wassalam wa radiyallahu anha, to ita ma mutu ne kirki ce, tana da kyakkyawan hali. Ya tadda ita a haimata guda biyu, suka yi mata sallama, ta karɓe su hannu biyu, aka ce mana buƙatar nono, matafiya ne, zaman gurin istiraha ce, tuntuni suke da irin wannan. Sai ta ce babu. Haka da zai sai ce ga wata akuya can da nake hangowa, wannan fa. Sai ta ce masa ai ba ta da lafiya, wuya ta sa ta ba za ta iya shiga cikin ayari ba. Sai ce mata ko za ki bani izini in tatsi nonanta? To a nan kirkinta ya fito. Inda ba mutu ne kirki ba ce, sai ta ce na gaya maka ba ta lafiya za ka matsanta mu? Sai ta ce masa in kaga za ka iya tatsa na maka izini. Shikenan sai ce a kawo ta. Ana kawo ta, daman ya iya kiwo alaihissalam, ba shi da bakunta akan dabbobi. Ana zuwa da ya shafa bayanta sai sambal taba, sai hantsa, sai ce kawo ƙwarya. Da ya riƙe ya iya tatsa, ya ɗaga kafar ya katsu ɗaya biyu uku, sai ƙwarya ta cika. Ta lokacin da sai da ya zare hannunsa haka ya janye ya janye, shi kenan alaihissalam. Da ya wannan sai ce mata sha, sai ta karɓa ta sha. Ya kalli yadda take sha, don bata san yadda ake shan nono ko shan ruwa wajen da ba musulma ba ce. Sannan ya ƙare ya san karatu, ya gane inda take. Sannan sai kuma sannan aka fidda ita daga shakku. An san shakkun kuma sai ta ɗauka da fa'ida aka yi, amma ta sha ta ji nonon ne. Ta sha ta ji nonon ne. Sannan ya ce biyun su sha, da suka sha sai kuma karɓa ya sha. Sai ce a kawo babban masaki, shi ko nan ya tatsa ya tatsa ya tatsa wajen so 37, sai ƙwarya ta cika. Sai ce to ki je ki aji. To a lokacin ta ƙare masa kallo alaihi salam, tana zuwa ya gama abin da zai, domin tun kamar 11 rana ya shiga gidan, sai da ya kai ƙarfe 5 alaihi salam. Sannan ya fita, sai ya mata addu'a, yawan mijin addu'a, shi mijin baya nan, sai ya masa addu'a. Sai na Abubakar ya ji irin addu'ar da yi, sai ya durƙusa ce ya Rasulullahi kaman irinta. Sai ya masa. Abdullahi ibn Urayqi sai ce ni ma kaman irinta. Sai ya masa alayhi salam. Sai suka tafi. Shi ko mijin yana dawowa da magariba, sai ya ga masaki fal da nono. Ya ce ai na kika samu wannan nono ana cikin wannan hali na kunci da fari, kuma dabbobinmu gaba ɗaya ba mai shayarwa. Sai ta ce marra alaina rajulun mubarakun, kalmar albarka, wani mutum ne mai albarka, ma'anarsa alherinsa ba shi da iyaka, shi ya wuce. Sai ce za ka sahibu Quraish, duk yadda aka yi dan uwan Quraish ne da suke rigima da shi. Ya ce da ta sibhuli, su fanta mun shi. Sai ta ce farkon abin da zan fara gaya maka, ƙaramin kai bai aibata shi ba, babban ciki bai aibata shi ba, ma'ana kansa daidaitacce ne, ba girma ba kankanta, sannan cikinsa da ƙirjinsa a shafa suke. Sannan ta ce a jikin fatarsa wada'a, akwai haske. Sannan fi ainihi da'aju, idansa baƙin baƙi ne, farin fari ne. Sannan ga gashin gira ya zo kamar zai haɗe da juna, sannan gashin idan cikakke ne, sannan geman yasa cikakkiya ce. Sannan sai ta ce fi sautihi sahalu, muryarsa wata iri ce, ba irin siririya na ba kuma gwangwarangon, wata irin murya ce tsaka-tsaki. To Da ta faɗi wannan sai ta ce wasimun ƙasimun, kyakkyawa ne, duk wanda igan shi a ido kowaye sai ya yi itirafi, ya yi ikirarin kyakkyawa ne. Wajen zubin halittar, kauri da tsawo, komai adira aka yi. Sannan abin da yake da launi an yi shi daidai, shine wasimun kasimun. Sannan sai ta ce masa huwa gusunun baina gusunaini, wato kamar ganye ne guda ɗaya a tsakanin ganyayyaki guda biyu. Sai ce huwa andaru salasa wa aqdaruha, ganyayyaki ne guda uku amma ya fi biyun kyau, ya fi su cika. Ta ce na ga abin mamaki, iza sakata alahul waqaru, in yi shur sai ga nutsuwa ta rufe shi gaba ɗaya. Wa iza takallama alahul baha, in yi magana kuma sai kwarjini, sai kwarjini ya kama ka. Yace in ya umarci mutanen, in yana magana wa'annan biyu da suke tare da shi sai ga sun yi shiru. Sannan in ya ba da umarni sai ga nan da nan sun tashi sun aiwatar. Sai ta ce masa shi wannan bawan Allah yanda na gan shi, wato a ginin halittarsa Allah ya gine shi da kwarjini, baya buƙatar wani makamai ko wani soja da wane ne wani za a zo a kamba ma a firgita kowa. Shi da ka gan shi shi kaɗai gininsa ne ke tabbatar da wannan. Sai ce da kaga fuskarsa kuma, wato kaga fuskar mai alkhairi, babu alamun shari tare da shi ko ɗaya. Sai ce mata za ka sahibu Quraysh, wannan ba ma tantama dan uwan Quraysha ne suke rigima da shi, in Allah ya bani iko zan je in riske shi in bi shi. Shekararsa 53 da duk wannan wahala ma ka ga yadda ta gane kyansa, babu abin da ya aibata shi alayhi salam. To wannan shine abin da shi Hassani shi ma ya gani ya firgita shi ya faɗa. Dan ita baiwar Allah kusan ta kasa Annabi alaihi salam wajen gida bakwai. A wannan abin da faɗan da karatu za a yi za ka ga hawa hawa ta ware shi. Ta ce zancen sama waccan muryar ta faɗa fi sautihi Sahalu, ta ce kalamuhu ba hazaru ba ne ba nazaru ba ne, fasul dalla dalla yake, babu siriri babu kuma ƙauro. Sannan in ka ga kalmominsa yadda ka san dutsen waya a jere haka kalmarsa take. Kaga ta gane irin lafazin maganarsa alayhi salam, ta gane irin rawan irin sautinsa inda kaman sautinsa yake alayhi salam, ta gane ƙirar jikinsa haka alayhi salam, ta gane ɗabi'unsa cewa in yi shiru nutsuwa, in yi magana kwarjini. San su ce gininsa ga baki ɗaya akan kwarjini aka gina shi. Sannan ka kalli fuskarsa lawajin mace ba za ka ga alamun fushi ko ɗaura fuska wadda take nuna abin da ke zuciya ba. Wajen gida bakwai ta kasa su daban-daban. Mace ce wacce take ba karatu ce ko rubutu ba, amma saboda safa'i da Allah ya bata, Allah ya mata alfarma annabi shiga gidanta tana zuwa a lokacin duk ta fidda wa'annan abubuwa. Wajen siffa 30 ta faɗa, amma ka lissafa wajen gida bakwai ta raba shi alayhi salam. To wannan shine fassarar baitin yake faɗa. Muna fatan Allah maɗaukin sarki yanda muka tattauna magana ta annabi alayhi salamu a yanzu, to Allah ka yi mana katari kamar yadda kai wa Hassani katari, kai mana katari na ƙauna Allah subhanahu wataala, kai mana katari na ƙauna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai mana katari na ganin girman Allah subhanahu wataala, kai mana katari na ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai mana katari na tsoron Allah, kai mana katari na bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai mana katari na koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.